Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a shirin namu na yau. A wannan makon ne Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da wani ƙuduri da ke kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da shirin yin afuwa da gyaran halin tubabbun mayaƙan Boko Haram da sauran masu ayyukan ta'addanci da kuma sake shigar da su cikin al'umma. 'Yan majalisar sun ce shirin na yafewa 'yan ta'adda yana kawo cikas ga ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da kuma sadaukarwar da sojojin Najeriya ke yi. Matsayin majalisar dattawan dai na nuna yadda ake ƙara samun nuna rashin amincewa da shirye-shiryen gwamnati na yaƙi da tsatsauran ra'ayi ta ruwan sanyi. Yaya kuke kallon wannan shawara da majalisar dattawa ta kawo? Menene alfanu ko rashin alfanun wannan shirin? Ko ya dace a rufe ƙofar tuba ga ɗaukacin masu aikata ta'addanci? Ko kuma akwai waɗanda ya kamata a ba dama ta biyu? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To amma kafin shiga cikin shirin gadan-gadan, ga takaitattun labaran duniya. Fadar shugaban Najeriya ta sanar da cewa an saki duka ɗalibai da malaman makarantar da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo da ke kudu maso yammacin ƙasar. Mai ba shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin yada labarai, Bayo Onanuga, ne ya sanar da hakan a yau Juma'a. A cikin wani gajeren sako da ya wallafa a shafinsa na X, Onanuga ya ce an saki dukan mutanen daga hannun masu garkuwa da su, inda har ya wallafa hotunan su. Sai dai ba a yi cikakken bayani kan yadda aka kuɓutar da su ba. A wani hari da 'yan bindiga suka kai kan makarantu a jihar Oyo ranar 15 ga watan Mayu ne aka sace mutane 46 da suka hada da ɗalibai 39 da kuma malamai bakwai. Wani bincike da sashen Rashanci na BBC ya yi ya nuna cewa baƙi daga ƙasashe fiye da 40 ne aka san sun mutu a garin taya Rasha yaƙi a Ukraine. Sun ko hada da mutanen da aka ɗauko daga gidajen yarin Rasha da waɗanda suka karɓi kwantiragen aikin soja bisa raɗin kansu ko aka yaudare su ko kuma aka matsa musu lambar yin haka. Fiye da 'yan ƙasashen waje 3,500 ne aka san an kashe su, ko da yake adadin na iya fin haka. Kusan kashi biyu cikin ukunsu 'yan Koriya ta Arewa ne, wasu kuma sun fito ne daga nahiyoyin Afirka da Latin Amurka da Asiya da kuma Amurkar. Takaitattun labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an kai agajin gaggawa a kudancin Spain sun ce suna fada da wata mummunar gobara mai sarƙaƙiya wadda ke yaɗuwa cikin sauri. Sun ce ta kashe akalla mutane 12 kuma har yanzu ba a kai ga gano wasu 23 ba. Gwamnatin yankin Andalus ta ayyana kwanaki 3 na zaman makokin waɗanda gobarar ta rutsa da su a garin Los Gallardos. An gano wasu daga cikin waɗanda abin ya rutsa da su a mace cikin motocinsu, kuma akalla huɗu daga cikinsu ana jin 'yan ƙasar Burtaniya ne. An ce sun mutu ne lokacin da suke ƙoƙarin tserewa wutar ta hanyar bin wata hanyar kwashe mutane da ba ta hukuma ba. Faransa na shirin soma wani shirin gaggawa game da tsananin zafi a karon farko a dukkan ƙasar. An sanya sassa tara a yammacin Faransar a cikin gargaɗi na ƙoli game da zafin a yau, kuma sauran sassan 23 za su samu nasu gargaɗin gobe Asabar. Gobarar daji na ƙara hauhawa sakamakon tsananin zafi da fari. Gobarar ta ƙone wurare a wannan shekara da suka ninka waɗanda ta ƙone a bara, a cewar jami'ai. An samu rahotannin tashin gobara sama da 8,000 a watan Janairu, ko kuma daga watan Janairu, inda ta ƙone yanki mai faɗin murabba'in kilomita 250. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga na sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan shan takaitattun labaran duniya, yanzu kuma sai shirin namu na yau wanda ke duba batun kiraye-kirayen a soke shirin sauya tunani da gyaran halin tubabbun mayaƙan Boko Haram da sauran masu aikata manyan laifuka a Najeriya. A shekara ta 2016 ne dai gwamnatin Najeriya Ta ƙaddamar da wani shiri na sauya tunani da gyaran halin tubabbun mayaƙan Boko Haram da zimmar mayar da su cikin al'umma mai suna Operation Safe Corridor. A cewar hedikwatar tsaro a lokacin, manufar shirin ita ce tantancewa da kula da mayaƙan da suka miƙa wuya da kansu. Da farko an ƙaddamar da shirin ne domin yankin arewa maso gabas da rikici ya fi shafa, kafin daga baya a faɗaɗa shi zuwa wasu jihohin arewa maso yamma. To sai dai a baya-bayan nan shirin na shan suka daga masu ruwa da tsaki, inda wasu ke kiran a soke shi. To domin tattaunawa kan wannan batun mun gayyaci baƙi kamar haka. A nan ɗakinmu na watsa labarai muna tare da Honorable Yusuf Gagdi, ɗan Majalisar Wakilan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Fanshin Kanke Kanam a jihar Filato. Haka ma muna sa ran isuwar Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya. Kai tsaye ta waya kuma muna tare da Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, mai sharhi da bincike kan harkokin tsaro a Najeriya, da kuma Dr. Audu Bulama Bukarti, babban mai nazari kan harkokin tsaron a yankin Sahel. Akwai kuma Farfesa Usman Tar, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Borno, da kuma sauran masu saurare da za mu saurari ayoyinsu daga sassa daban-daban na Najeriya. To, Honorable, muna yi maka maraba a wannan filin.
To, alhamdulillahi, na gode da aka bani dama aka kuma gayyace ni in zo wannan program.
To idan zan fara da kai, kana cikin masu neman a soke wannan shiri na gyaran hali ga tubabbun Boko Haram da sauran 'yan bindiga. Me yasa kuke ganin ya kamata a soke wannan shiri?
Kowa ya san wannan dalili, kuma abu ne da ke bayyane ma duk wani mai hankali. Muna fama da harkan tsaro a Najeriya. Wasu na yaba wa ƙoƙarin gwamnati, wasu ba sa yabawa. Mu da muke cikin gwamnati mun san abin da gwamnati take yi. To amma idan muna cikin gwamnati ko kuma kana cikin Najeriya, sai ka samu kanka cikin wa'anda barnan da 'yan bindiga daɗi, musamman Boko Haram da bandit, suke yi wa 'yan Najeriya. Aka yi wa 'yan uwanka, misali aka yi wa iyayenka, babanka ko mamanka, aka kama aka kashe, aka kai jeji, aka yi ta dukansu kamar yadda kake gani a yanan gizo. Sai gwamnati ta kama jami'an tsaro su kama wa'anda suke wa'annan barna wa Najeriya. Ba a ɗauki kuɗin talakan Najeriya a taimaka ma wanda Boko Haram ko bandit ko kidnappers suka kashe baban shi ko maman shi ba. Sai a ɗauki kuɗin a gina wata ma'aikata ko wata abin nan da gwamnati ta kirkiro, wai wanda ya kashe babankan nan shi ne za a zo a gina ɗaki a bashi ya kwana ciki, ya ini ciki, ya zauna ya ci abinci, wai ana gyara tunanin shi. Ba a ma gyara tunanin shi a bar shi ya koma gidan shi ba, sai a sake ɗaukan makami da kuɗin gwamnatin Najeriya a bashi wai ya je ya taya jami'an tsaro yaki. Ina hankali cikin wannan program da ba a tallafa ma shi victim wanda abin ya same shi ba, wai gina wanda ya kirkiro bala'i ma victim ake so a gina?
Amma ba gina ba za a ci gina shi ba watakila kai tsaye, kasancewar wannan a ko'ina a duniya an san akwai hanyoyin yaƙi da abu irin waɗannan abubuwa, akwai ta ruwan sanyi, akwai kuma ta ruwan zafi, wato ta amfani da makami da kuma ta amfani da tattaunawa. Ana ganin wasu na cewa ma kowane yaƙi ma ko an yi faɗa da makami, da ƙarshe dai sai an tattauna sannan ake kawo ƙarshen sa. Ba ka ganin wannan wata hanya ce ta kawo ƙarshen wannan rikicin da ya ƙici ya
Ba na gani, domin ni ba ɗan majalisa ba ne kawai, ban so in yi wannan maganan ba. Ni ina da PhD ne a harkan tunanin security, in security and strategic studies.
Wato tsaro da dabarun
So na san shi yasa tun da ba mu yi magana ba. Lokacin da ake amfani da ruwan sanyi, ai mun yadda a yi wannan dokan.
Mun yadda gwamnati ta yi wannan abin da take yi na tun gwamnatin Buhari. A san yadda za a yi a lalabe mutane don ganin, amma in ka yi amfani da ruwan sanyi sai ka ga wanda kake zuba mishi ruwan sanyi ruwan zafi yake ta zuba maka, me yasa kai ba za ka zuba mishi ruwan zafi?
Wato ganin wannan abun bai yi wani tasiri ba, shi yasa kuke adawa da shi.
Kwarai kuwa.
Amma kuna ganin ana.